Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Sunana Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihanu. ‘Yan uwa, yau na zo ba da tagomashin abin da kuka sani. Wane tagomashi ne? Wato gashi a gabana, ba wani abu bane, shine namijin goro. In aka ce namijin goro, Bature ya kira shi da bitter kola, benefit of bitter kola. Larabawa fa su ma ai sun faɗa fawa'idu jauzatu kola, fawa'idu jauzatu kola. Ɗan uwa mai sauraro, goro dai mun san shi nau'i ne da yawa, kala biyu mafi shuhura, namijin goro da tamatan goro. To wannan shine namijin goro, bitter kola. Wannan fa'idojin salatu addu wa latu husa. Da farko, Larabawa na kimiyya magabata, salafu salihin, marubuta cikin littattafa sun yi bayanai a kansa, misali irin su Tazkira, misalin su Mujamal Ashab, misalin su Tufatu Ibn Baitar da makamantansu. In kaji sun ce jauzatu kola, suna nufin namijin goro. Shi wannan Laraba suka ce wato a cikin fawa'iduhu, fi fawa'iduhu sihatul qalbi, ingancin zuciya, dururu damawi, zagayawar jini, mashakil jihazul hadami, wato matsalolin hanyoyin narkewar abinci, sai iltihabus sartanil barusatat, ciwon gamman mafitsara ko kansar gamman mafitsara, prostate cancer. Sannan ina magance iltihabun ru'uwi wa sulli, abinda ya shafi tari, bronchitis, pneumonitis, alveolitis and others, suna da yawa, har da sullun, aka ce ma sullu, tuberculosis, tarin TB. Shi wannan ainihin jauzatul kola, wato namijin goro, yana magance matsalolin da suka shafi wato ciwon hanta. In aka ce ciwon hanta, akwai wani abu abun mamaki. Yanzu idan ka duba wannan su ce muka yi, mun gyara shi, amma gaskiya mun harhaɗa shi, wani haɗi ne namu na musamman, amma iya garinsa za ka iya amfani da shi a shayi, za ka iya amfani da shi da zuma, za ka iya amfani da shi da nono mara tsami, za ka iya amfani da shi da fura, za ka iya amfani da shi da ruwa. Kawai ka ɗebe shi ƙaramin cokali ka zuba a ruwa, ka zuba masa 'yan zuma, in kana sha ka kaɗa ka sha. Kuma ana samun wato ainihin busasshiyar ayaba. In aka ce busasshiyar ayaba, kun san cewa akwai garin agada, ai plantain powder, ana haɗa shi wato mutasawiyayin, daidai da daidai da garin wato ainihin namijin goro da ainihin plantain. To insha Allahu, in dai ɓangaren sexual dryness female, wato bushewar hanyar wato gaɓoɓin maƙyanƙyasar ƙwayayen halitta ga 'ya'ya mata, in Allah ya yarda ana samun dawowar natijar lafiyarsa. Shi mai garin bitter kola da garin agada. In aka ce agada, agada misalin garin banana. Haka kuma idan ka ɗebi bitter kola garinsa ka haɗa shi da tafarnuwa, in dai za ka dinga shansa da madara, to in dai magana na ulcer ne, type of ulcer, su irin white ulcer, irin esophagus ulcer, irin su cardiac ulcer, irin su peptic ulcer, irin su gastric ulcer, irin su ulcerative colitis, a ulcer shi ne da yawa, to insha Allahu za ka samu sassauci a kansa. Wannan bitter kola, wato fawa'idihi la tu'addu wa la tusa, babu iyaka. Idan aka zo aka ce bitter kola yana da ƙwayo, yana da cutarwa, Ta ya yake cutarwa? Ɗanyensa ina da fat, wato ashe masu cholesterol ba za su iya amfani da shi ba. To ɗan uwa, kai ma da kake da cholesterol ɗin, akwai anti-cholesterol a jikinsa. In aka ce anti-cholesterol shine vita, wato ɗacin da ke cikin namijin goro yana busasshensa, yana ƙone mummunan kitse a cikin jikin ɗan adam, kamar a ce heart cholesterol, ko a ce liver cholesterol, ko a ce pancreas cholesterol, ko da sauran, ko a ce brain cholesterol. Duk waɗannan maikon, miyagun maikon na cikin jini, to yana magance shi. Idan ka haɗa shi da jinja, garin jinja, za a dinga sha a shayi safe da yamma, masu teɓa, masu kitse zai ragu insha Allahu. Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihan Nur a Jauzatu Cola, wato Bitter Kola Benefit, 08033765825. Nura Salihu Adam. Kuma za ku ga cewa mu a shirye muke, duk irin waɗannan magungunan mun yi creating ɗinsu ne dangane da mafi yawan matsaloli. Ɗan uwa, kar ka damu, tsakanin WhatsApp da me abin da ya shafi bugo waya, idan baka buga ba, yi haƙuri, kwantar da hankalinka, bi na a hankali, saboda al'ummar Allah ya sanya mata albarka, ba za mu iya ce ma komai ba. 08023110225 a cikin tsiron Bitter Kola namijin goro. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.